Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka. Duk abin da ka yi wa wani to sai an yi maka ko bayan shekara 100 ne. Shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda sojojin tsaron fadan shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin Janar Tchiani suka hamɓarar da shi, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka hamɓarar da marigayin tsohon shugaban ƙasar Nijar Tandja Mamadou a shekarar 2010, saboda Tandja Mamadou yana son ƙarin wa'adi na uku bayan ya kammala wa'adinsa na shekara 8. A shi ma Tandja Mamadou yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kifar da gwamnatin Diori Hamani a shekarar 1974 lokacin da yake soja. Ga dukkan alamu shi ma Bazoum ya fara girba abin da ya shuka ne. Ga shugaba Muhammad Bazoum lokacin da suka hamɓarar da gwamnatin Tandja Mamadou a shekarar 2010.
À l'appel de la CFDR, la coordination des forces de défense de la démocratie et la République, regroupant des partis d'opposition et organisations de la société civile, ces manifestants sont venus apporter leur soutien à la junte qui vient de prendre le pouvoir. Ils ont dû braver un soleil de plomb pendant de longues heures pour manifester leur joie dans une ambiance électrique.
La sixième République est passée. La sixième République est morte de sa mort naturelle. Elle est venue par la force, elle est partie par la force. Elle est partie comme elle était venue. Elle a mérité son départ. Nous avons franchi une grande étape. Nous sommes venus dire au Conseil suprême que nous le remercions. Nous allons aussi leur dire que nous leur souhaitons bonne chance. Nous allons leur dire que la CFDR est toujours debout au service du Niger. Et nous serons auprès d'eux à restaurer la démocratie. Et nous ferons des élections libres et transparentes. Et le Niger va redevenir le Niger démocratique qu'il était. Et nous allons définitivement mettre fin à toutes les formes de dictature.
Après plusieurs heures d'attente, les héros du jour, des représentants du Conseil suprême pour la restauration de la démocratie, arrivent dans les lieux.
An haifi Tandja Mamadou a shekarar 1938 a garin Maine Soro da ke jihar Diffa a kudancin jamhuriyar Nijar. Mamadu, wadda tsohon soja ne mai makamin Laftanar Kanal, daga cikin 'yan majalisar zartarwa ta sojoji da suka kifar da gwamnatin farar hula ta Diori Hamani a shekarar 1974 ƙarƙashin jagoranci Janar Seyni Kountché. Marigayin ya riƙe makamai da dama waɗanda suka hada da ministoci, yayin da ya zama jakadan Nijar a tarayyar Najeriya lokacin mulkin Janar Ali Saibou. Tandja Mamadou ya kwaɓe kakin soja saboda zuwa siyasar dimokuraɗiyya a shekarar 1990, inda ya tsunduma cikin siyasa a matsayin shugaban jam'iyyar MNSD Nasara, jam'iyyar da ta kai shi kan karagar shugabancin jamhuriyar Nijar a cikin watan Nuwamban shekarar 1999. An sake zaɓe shi a wa'adi na biyu a watan Disamban 2004, yayin da a ƙarshen wa'adinsa ya shirya zaɓen raba gardama a shekarar 2009, inda ya buƙaci ƙarin wa'adin shekara 3. Amma wannan mataki ya haifar da tayar da jijiyoyin wuya a ciki da wajen ƙasar, lamarin da ya sa ɗaya daga cikin yaransa mai kula da runduna da ke riƙe da manyan makaman soja, wato Komanda Sule Jibo, ya jagoranci masa juyin mulki. Ana dai danganta Tandja Mamadou a matsayin ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya masu kishin Nijar da al'ummanta, wadda kuma ya yi fice wajen yin fito na fito da kamfanin harkan karfen Uranium na Areva na ƙasar Faransa wajen tilasta masa sauya yarjejeniyoyi da ya kulla da ƙasar na sama da shekaru 40 da ke hana Nijar amfani da ma'adananta. Wannan jajircewa ta kishin ƙasa da Mamadu ya nuna na ɗaya daga cikin abubuwa da suka ƙara haifar masa da farin jini a tsakanin al'ummar ƙasar ta Nijar da ke yi masa kallon jarumi mai tausayawa talakawa. Tandja ya rasu ne ranar Talata 24 ga watan Nuwamban 2020, kuma ya bar mata biyu da 'ya'ya maza da mata da jikoki. Sojojin juyin mulkin jamhuriyar Nijar sun umarci katse samar da wuta da kuma ruwa zuwa ofishin jakadancin Faransa da ke ƙasar, sannan kuma sun umarci dakatar da kai abinci zuwa ofishin jakadanci da ke Zinder, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a ranar Lahadi 27 ga watan Agusta. Isa Hussaini, shugaban kwamitin da ke goyon bayan sojin, shine ya bayyana haka, inda ya buƙaci dukkanin hukumomi da ke samar da ruwa da wuta su guji aikata haka. Ya ce duk wata hukuma da aka samu da saɓa doka za a ɗauke shi a matsayin makiyar al'umman ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan wa'adin da aka baiwa jakadan Faransa na sa'o'i 48 a ƙasar ya cika a ranar Lahadi 27 ga watan Agusta. Yayin da ake ci gaba da tayar da jijiyoyin wuya, Jamhuriyar Nijar ta umarci jakadan Faransa a ƙasar ya fice tare da bashi sa'o'i 48. Idan ba a manta ba, gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta kori jakadan Faransa Mr. Sylvain Itté daga ƙasar, kamar yadda jaridar Teletrust ta tabbatar. Wannan matakin dai na zuwa ne daidai lokacin da ake takun saka tsakanin ƙasar da ke yammacin Afirka da ƙawayenta ƙasashen ƙetare. Shugaban sojin Nijar da suka yi juyin mulki sun bai wa jakadan Faransa wa'adi 48 ya tattara makomansa ya bar Jamhuriyar Nijar. A cikin wata sanarwa a ranar Juma'a, ma'aikatan harkokin wajen Nijar ta ce matakin korar jakadan ya samo asali ne daga ƙin mutunta gayyatar da aka yi masa. A cewar sanarwar, wasu ayyukan da gwamnatin Faransa ta yi wadda ya saɓawa muradin Nijar na daga cikin abin da ya jawo korar jakadan. Sai dai duk da hakan, ma'aikatar wajen Jamhuriyar Nijar ba ta ba da cikakken bayani kan wannan mataki ba. Rundunar sojin Nijar ta yi zargin sojin Faransa da sako 'yan ta'adda da aka kama da kuma keta dokar hana zirga-zirgar jiragen sama a wani yunƙuri na kawo cikas ga zaman lafiya a ƙasar. Gwamnatin soji ta kuma zargi ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da haɗa dakaru da wata ƙungiyar ƙasashen waje da ba a ambaci sunanta ba. Ci gaba da tsare tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wadda shugabannin juyin mulki suka zarga da cin amanar ƙasa, ya ja hankalin shugabannin duniya daga Abuja har Washington. Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta tsayar da ranar da har yanzu bata bayyana ba na ɗaukar matakin soji a kan Nijar domin mayar da Bazoum kan kujerar mulki, amma daga farko suna ƙoƙarin tabbatar da sake shi da lafiyarsa. Mr. Bazoum an tsare shi ne a fadar shugaban ƙasa a Yamai, babban birnin Nijar, tare da ɗansa da matarsa. Sau biyu kawai aka samu ganawa da shi tun hamɓarar da shi a watan jiya, lokacin da tawagar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalami Abubakar ta ziyarci ƙasar. Ko da yake Mr. Bazoum yana rayuwa ne ba lantarki inda aka tsare shi, kuma sojoji suka ce hakan zai tabbata daga cikin tsarin takunkuman ECOWAS, kamar yadda Janar Abdulsalami ya shaidawa BBC. Duk da takunkuman ECOWAS, sojoji da suka yi juyin mulki sun yi watsi da dukkan tayi da ake musu, inda suka ce shekaru 3 za su yi kan mulki, matakin da ECOWAS za ta yi watsi da shi. Tuni sojoji suka naɗa Firayim Minista na farar hula Ali Muhammad Lamine, kuma sun ce gwamnatin ta riƙon ƙwarya na tattaunawa ne kawai ga aminanta da suka yi imani da 'yancin Nijar. Tattaunawa za ta kuma ƙunshi makomar Mr. Bazoum, wadda masana sun ce shi ne babban makamin sojojin. Idan har ECOWAS ta taka kafa a ƙasar a yau, Bazoum ya zama babban abin dogaro, in ji Ja'far Abubakar, wani mai sharhi. Idan sun kashe shi, sun zama wasu 'yan tawaye. Bazoum zuwa yanzu ya ƙi miƙa wuya, inda ya ƙi yin murabus. Har yanzu yana kan bakarsa na tabbatar da an dawo masa da mulkinsa, in ji Janar Abdulsalami. Mr. Bazoum ya shaidawa jaridar Finance Times a wata hira ta farko a shekarar nan cewa babu wata dama ta juyin mulkin soji a Nijar, amma bayan wata 2 hakan ya faru, inda babban hafsan sojin tsaron fadar shugaban ƙasa Abdurrahmani Tchiani ya kifar da gwamnatin Bazoum. Babu wani tabbacin kan yadda ECOWAS da aminanta za su karɓi Bazoum, domin duk wani shiga tsakanin za a iya zubar da jini.
A wani jawabin da ya gabatar a safiyar ranar Litinin, Shugaba Emmanuel Macron ya bayyana cewa sojojin da ke mulkin Nijar ba su da hurumin koran jakadar ƙasar Sylvain Itté, wadda mahukuntan Yamai suka baiwa wa'adi sa'o'i 48 ya fice daga ƙasar. Tun gabanin jawabin Macron, bayanai sun ce jakadan na Faransa Sylvain Itté ya ci gaba da kasancewa a birnin Yamai. Duk da kuwa da yadda dubban dubatar al'umman ƙasar suka gudanar da wata zanga-zangar buƙatar gaggauta ficewarsa da ƙasar bayan cikar wa'adin da aka ɗibar masa na sa'o'i 48. Masu zanga-zanga sun yi dandazo a gaban sansanin sojin Faransa da ke birnin Yamai, wasu riƙe da tutar Nijar yayin da wasu ke ɗaga tutar Rasha. A ɓangare guda wasu ke ɗaga alluna masu rubutun buƙatar ficewar dakarun Faransa da ƙasar. Faransa, wadda ita ce ta yi wa Nijar mulkin mallaka, har yanzu tana da dakarunta 1,500 wadda ke aikin taimakawa tsohuwar gwamnatin Muhammad Bazoum.
Aikin matsalar tsaro ta baibaye ƙasar gabanin hamɓarar da shi a ranar 26 ga watan Yuli da ta gabata. Tun da safiyar jiya Lahadi aka faro zanga-zanga wadda dubatan mutane suka yi ƙawanya daga sansanin sojin saman ƙasar, wadda a nan ne dakarun Faransa suke. Galibin masu zanga-zanga sun ringa rera waƙe "Ba ma buƙatar sojojin Faransa a ƙasarmu", wasu kuma suke faɗin "Faransawa su fice". Zanga-zangar dai na zuwa ne bayan shafe wata guda ana takun saƙa tsakanin Faransa da Nijar biyo bayan juyin mulki, inda a Juma'ar da ta gabata ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bai wa jakadan Faransa a ƙasar Sylvain Itté wa'adin sa'o'i 48 ya gaggauta fice da ƙasar. Sojoji da ke mulkin Nijar sun zargi jakadan da ƙin mutunta sabbin dokoki da suka gindaya, ko da yake tuni Faransa ta yi watsi da wannan umarni bisa kafa hujja ta cewa sojoji ba su da hurumin tisa ƙeyar jakadanta. Har yanzu dai jakadan Faransa a jamhuriyar Nijar bai fice da ƙasar ba duk da wa'adin da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar suka bashi na barin ƙasar, cewar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, kamar yadda TRT Africa ta wallafa. Faransa da ma'aikatan diflomasiyyarta sun fuskanci irin waɗannan ƙalubale a wasu Faransa da ma'aikatar diflomasiyyarta sun fuskanci irin waɗannan ƙalubale a wasu ƙasashe a watannin baya-bayan nan, daga Sudan, inda Faransa ta zama abar misali, zuwa Nijar, inda abu yake faruwa a yanzu, kuma ina jinjinawa abokan aikinku waɗanda suke zaune a wurare da suke aiki, inji sanarwar. A ranar 26 ga watan Yuli aka hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum, sannan aka tsare shi da iyalansa a juyin mulkin da Faransa da wasu ƙasashe suka yi Allah wadai da shi. A ranar Juma'a ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta fitar da sanarwa baiwa jakadar Faransa wa'adin awa 48 ya fice da ƙasar. Tana zarginsa da ƙin amsa gayyatar ƙasar da kuma yin abubuwa da suka saɓawa muradin Nijar. Macron ya dage cewa Faransa ba za ta sauya matsayinta game da juyin mulki da aka yi a Nijar ba, sannan ya ce zai taimakawa Bazoum, yana mai cewa an zaɓe shi a tutar dimokuraɗiyya. Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.